Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To, mun tsaya a kashi na 66, yau in Allah ya yarda za mu tashi a kashi na 67. Abinci za ku dafa ne? Ya dube ta a banzace ce, a'a, wasan ƙasa za mu yi. Ko sauraron ta bai yi ba, ya wuce ya barta tana bin bayan shi da kallo. Duk cikinsu ma shi ne wanda take ganin ba shi da rashin kunya ko wani jin kai kamar na sauran yaran. Don haka wannan maganar da ya gaya mata ta yi matuƙar ba ta mamaki. A fili ta ce, "Hmm, hmm, zan yi maganin ku ne ɗaya bayan ɗaya. Makullin sto ɗin ma sai na sa an ƙwace shi na gatsiya." Ta wuce ta buɗe sto ɗin da nata makullin ta shiga. Akwai freezer babba a cikin sto ɗin inda ake ajiye kifi da duk wani nama na gidan. Nan ta buɗe ta ɗebo kaji, ita ma ta ɗauko doya ta fito. Tana shiga kicin ta ajiye kayan ta wuce ɗakin Abban. A kwance yake amma ba bacci yake yi ba, domin ba zai iya bacci ba yau idan ba ji yayi an ce an ga Rabi ba. Bayan ya amsa sallama ya juyo ya dube ta yana jiran ta abin da ta zo da shi. Tana daga tsaye ta ce, na ga fa Salim ya ɗebo doya da ƙwai daga sto, ina ga fa girki za su yi. Kada su zo su wahalar da ni. Cikin yanayi na ƙosawa ya yi tsaki ya ɗauki wayarsa ya danna kira ba tare da ya ce mata komai ba. Ana ɗaga wayar ya ce, Salim, girki za ku yi? Antinku ku bar yin girkin nan, antinku za ta dinga dafawa da ku. Ya ajiye wayar ya dube ta ya ce, ki je ki dafa, a nan za su dinga karɓa. Ya juya mata baya kafin ta yi magana ta bi bayan shi da kallo na ɗan lokaci sannan ta juya ta fice. Ta so a ce ya bar su su dinga dafawa don gaskiya ba za ta juri girki ba, musamman na mutane da yawa haka. Haka ta koma kicin ta ɗora tukwane don ta soya doya kuma ta dafa farfesun kaji. In ya so daga baya ta dafa ko taliya ce don sahur. Haka ta ci gaba da aikin nan tana yi tana tunanin yadda za ta yi ta rama wulaƙancin da Salim ya yi mata. Salim yana ajiye waya ya dubi Madu da yake zaune a kan dining table ya ce, Abba ne ya ce kada mu yi abinci, wai za ta girka da mu. Khalifa da yake cikin kicin ɗin ya leƙo don ya ji me ake cewa, yayin da Madu ya ce, manta da su kawai, wa zai ci abincin wannan yarinyar, ku tafi ku ci gaba da aikinku kawai. Don haka suka ci gaba da aikin, suka dafa shayi sannan suka soya doya da ƙwai, suka bar abincin sahur sai an tashi sai su dafa indomi. Bayan an yi kiran sallar magariba, Abba ya karya azuminsa ya fito da niyyar tafiya masallaci. A nan kan barandar Sauda ta tsaya a ƙwalawa Khalifa kira, yana zuwa Abban ya ce, shiga ka karɓo muku abinci, in ka kai ka ajiye ku taho masallaci. Ya ce to. Ya shige, Abban kuma ya tafi masallaci. Yana shiga tana tsaye a dining table ta nuna masa kwanukan da zai ɗauka guda biyu na farfesu da kuma na soyayyar doya ya fice. Ita kuma ta ɗan tsaya tana hangen shigarsa wajen ta tagarta har ta juya za ta bar wajen sai ta hango Madu ya fito ya tare shi da kwanukan. Daga nan kan baranda ya ƙwala wa Malam Bala kira. Da sauri ya ajiye butarsa da ya gama alwala ya ƙaraso ya rage tsawo. Ɗan alhajin Allah, barka da shan ruwa na wajena. Ya ce barka malam. Ya umarci Khalifa ya miƙa wa Bala kwanukan, ya buɗe murya yana magana da ƙarfi ya ce, samu wasu masu rangwamen gatan ka ba su wannan su sha ruwa mai Malam Bala. An gama na wajena, Allah ya ba da lada, Allah ya maimaita mana. Ya karɓa yana ta murna ya dubi Khalifa ya ce, taimaka min da wani ɗan faranti na juyi sai a ajiye waɗannan fulasan ba sai an fita da su ba. Suka juya suka shige ciki suka bar shi yana godiya. A fusace ta saki labulen ta juya ciki ta yi tsaki a fili ta ce, lalle yaran nan 'yan iska ne. Ta wallahi ba zai yiwu ba, dole yau ya ɗau mataki kuma sai na sa an karɓe mukullin sto ɗin da za su gane kuransu. Ta wuce ciki domin yin sallah. Haka ya sha ruwa yana yi yana waya, duk wanda yake tunanin yana da alaƙa da Rabi sai da ya kirawo shi, amma babu wanda yake da labarinta. Bayan ya gama shan ruwa ya taso daga dining table ya dawo ya zauna akan kafet ya kunna labarai.
Tana kallonsa ta tabbatar hankalin shi baya kan TV ɗin, bai ma san abin da ake yi ba. Ta ɗan yi gyaran murya domin ta janyo hankalin shi ya dube ta. Ta ce, Abba su Khalifa, har su Khalifa fa ba su ci abincin da na dafa ba. Bala mai gadi suka ba wai ya bayar. Da mamaki ya dube ta ya ce, suka bayar mu ma ko dai ragowar suka bayar? Kin san momi ba ta jira sai an cinye, saka su take a gaba kowa ya ɗebi abin da zai iya cinyewa. Tana cewa a bayar da zafin shi yanda wanda ya samu shi ma zai ji daɗi. Babu fa abin da suka ɗiba, ko shiga ma da shi ba su yi ba fa suka bayar. Ni dai idan ba za su dinga ci ba a daina wahalar da ni kawai. Ya ɗauki waya ya kirawo Ahmad. Tana nan zaune tana mita. Ya yi sallama ya shigo ya tsuguna a gaban Abban ya ce, gani Abba. Wai ba ku ci abincin da antinku ta dafa ba kuka bayar? A'a Abba, ɗiba fa muka yi, wanda ya yi saura ne muka ba wa Bala ya bayar don kar ya huce, ba ma shi da yawa wanda aka bayar ɗin. To shi kenan, ina Yusufa? Yana nan. To shi kenan, je ka. Ya tashi ya fice ya bar su. Abban ya dube ta ya ce, kin dai ji ko? Ki dinga yin abinci da kowa kawai, ko baƙo ne ya shigo gidan nan bai kamata ya fita bai ci abinci ba, balle ɗan gidan. Shiru ta yi saboda takaici ba zai barta ta yi magana ba. Tana ji tana gani suka bayar da abincin, amma ƙiri-ƙiri ya ce ba haka ba ne. Waɗanda take wa kallon muminai a cikinsu ma su suke raina mata hankali. Mummunin cikinsu ma shine yake raina mata hankali don wulaƙanci. Sai da ya dawo daga sallar tarawih sannan ya shiga wajen yaran, su ma shigowar su kenan daga masallaci. Yana shiga Madu ya miƙe zai wuce ɗaki. Auta ya bi bayan shi. Abban ya yi sauri ya ce, Madu ku zo nan. Suka juyo suka dawo, dole ta sa suka zauna akan kafet domin shi Abban ya riga ya zauna akan kujera. Ya dubi Madu ya ce, Muhammadu, ya jikin naka? Da sauƙi. Ya ai Auta, ya faɗa yana miƙa masa hannu. Ya taso ya zauna kusa da Abba. Yana zama hawaye ya fara bin fuskar shi. Abban ya dafa bayan shi ya ce, insha Allahu za a ga Momi. Ni na san babu inda ta shiga. Fushi dai ta yi kuma insha Allah za ta dawo. Babu wanda ya ce masa komai, haka suka zauna na ɗan lokaci. Madu ne ya fara miƙewa ya koma ɗaki. A hankali duk suka watse suka bar shi shi kaɗai da Ahmad wanda yake zaune a kusa da shi. Ya dubi Ahmad ya ce, kun yi waya da baba kuwa? Eh, muna waya tun jiya. Suka sake yin shiru na ɗan lokaci. Abban ya nisa ya ce, babu inda kuke tunanin kuma Momi za ta iya zuwa? Abba, mu ma daman gidan Anti Shafa muke zata za ta je amma ba ta je ba. To, Baba Munzali dai ya ce zai bincika danginsu ko wajen gwaggonsu ta tafi. Allah dai ya sa can ɗin ta tafi. Suka sake yin shiru kowa da abin da yake cikin ransa. Insha Allahu za a ganta, babu inda Rabi za ta shige a ce an rasa ta insha Allahu. Ka dinga kwantarwa ƙannenka hankali. Ka ji? Ba na son yawan kukan nan da Auta yake yi. Abban ya faɗa yana gyara zama. To Abba, zo ka rufe muku ƙofar Ahmadu. Insha Allah komai zai warware zuwa gobe. Ya rufe ƙofar, Abban ya fice yana tunani kala-kala. Wannan kukan da Auta yake yi ji yake kamar a ƙwaƙwalwar shi yake yi. Yaro mai walwala gaba ɗaya ya shiga damuwa sosai. Yaran suka ba shi tausayi. Ya tuno yadda ya shiga tashin hankali da innar shi ta rasu. To Rabi da rasuwa ta yi ma ai sai su bar wa Allah su roƙa mata gafara. To amma fa ba ɓata ta yi. A wani hali take? Yaushe za ta dawo? Waɗannan tambayoyin su zuciyar shi take ta maimaita masa, ya kasa samo amsar su. Ko da ya shiga ɗakin ma ya kwanta, duk yanda ya so ya bacci kasawa ya yi. Don haka sai kawai ya tashi ya yi ta sallah har sai da ya gaji. Ko da aka fito sahur ma nan da nan Sauda ta dafa jalof na spaghetti, dole ta ɗebar wa su Ahmadu. Abban da kanshi ya ɗauka ya kai musu. A kicin suka ajiye abincin suka dafa indomi, sai da safe sa ba wa Malam Bala ya bayar. Masu sauraron mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu tashi nan gaba a ci gaban karatun da muke kawo muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta kuma muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ka fara sauraron wannan labari namu, za a iya danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.